Take cewa, "Umar, ha da kai, Umar, ha da kai." Ka ƙarshen disappointment kenan. Dan uwanta na jini, a matsayin mahaifiya ma take a gare shi, yayarta ita ce ta haife shi, amma kuma da shi wai zai za a ɗauki ranta, tana cewa, "Umar, ha da kai." Babban abin da mutane suke tambaya dangane da wannan mummunan kisan gilla da aka yi a nan garin Kano a unguwar Ciranci shine, shin wani ma dalili ne zai sa a yi irin wannan mummunan kisa ɗin? Wato idan aka ce mutane babu ma dalili, to mutane sai su yi mamaki ko? Manzo Allah sallallahu yayi gaskiya da yake cewa alkiyama ba za ta tsaya ba har sai an samu cewa mutane za su na kashe junansu. La yadri al-qatilu fi ma qatal wala al-maqtulu fi ma qutil. Mutane za su na kashe junansu har ya zamanto shi wanda ya kisan, idan ka tambaye shi meye ne takamaiman dalilin da ya sa ya kisa, shi karan kanshi ba zai iya faɗa maka ba. Haka nan shi karan kanshi wanda aka kashe din, idan ka tambaye shi meye ne dalilin da ya sa aka kashe shi, to wallahi inda za ka tambaye shi ba zai iya faɗa maka ba. Wannan abun zai iya faruwa ka gama cewa babu wani takamaiman dalili da zai sa shi wannan ba Allah ya kisa. In ma akwai dalilin, yanzu dan Allah wani dalili ne zai sa ka kashe mahaifiya, ka kashe 'ya'yanta guda shida gaba ɗaya, ka musu jina-jina, kafin nan kuma ka je ka kashe kuma 'yan uwanka ne ma da jini, ka kashe wasu? Still kuma har yanzu mutane suna tambaya cewa wai yanzu dan Allah yanda aka yi wannan mummunan kisa, waɗannan bayan Allah suna kururuwa, suna ihu, suna neman ɗauki, amma kuma ga nan makwabtansu sun kasa zuwa su taimaka musu. Shi ma sai zamanto abin mamaki. Shi ma wannan ba abin mamaki bane. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa la taqumu sa'atu hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa akhahu wa abahu. Alkiyama ba za ta tsaya ba har sai an samu mutum zai iya kashe makwabcinsa. To ba ma makwabcinsa yana neman taimako ya zo ya taimake shi ba, a'a, shi karan kanshi makwabcin zai iya kashe makwabcinsa. Ba muna zargi muna cewa waɗannan makwabtan suna da hannu ba, hukuma tana nan tana bincikenta, amma fa makwabci zai iya ma kashe makwabcinsa, sa'annan kuma zai iya kashe babansa, sa'annan kuma zai iya kashe ɗan uwansa. Wannan mutumin fa ƴan uwansa fa ya kashe, ƴan uwansa ya kashe. Tunda wannan mata da aka ce ai wato shi ɗin ɗan yayarta ne, haka ma mahaifiya ma take a gare shi, kuma ya kashe ‘yar uwarsa, still ya je ya ƙona su nan ma wasu lokuta da suka wuce a baya. To wannan duka yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama, kaga makusanci yana kashe makusanci. Haka ji ya faru a nan garin Gombe, aka samu wani matashi bai wuce sati 3 da aure ba, amma yaron shi na shago ya caka masa almakashi ya kashe shi. Gashi muna gani yanda mutane suke fitowa a social media kwanan nan, kaga mutum yana ɗura mahaifinsa ashar, yana tsine mahaifinsa, yana zaginsa. Wasu mahaifan sun mutu, wasu kuma ba su mutu ba. Wai irin waɗannan baka kana za ka yi mamaki da aka ce wai su sun zo sun sa wuƙa ko sun sa bindiga sun harbe mahaifansu. Wannan duka yana daga cikin alamun tashin alkiyama. Shi yasa lokacin da ya kamata mu riƙi faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum. Wallahi malam, kada ka aminta kaga cewa babu wanda ba zai iya cutan ka ba. Allah madaukakin sarki cewa alaikum anfusakum, kowa ya ji da kanshi. Malam, in dai dan uwanka na jini, in dai dan uwanka na jini, kamar da ake hakaito ma labarin take cewa Umar ha da kai, Umar ha da kai, ka ƙarshen disappointment kenan. Dan uwanta na jini, a matsayin mahaifiya ma take a gare shi, yayarta ita ce ta haife shi, amma kuma da shi wai zai za a ɗauki ranta, tana cewa Umar ha da kai. To wa za ka tsira daga gare shi in dai har ɗan uwanka zai iya ɗaukar ranka? Allah maɗaukakin sarki ya gafarta waɗannan mutane, Allah maɗaukakin sarki ya kyautata makwancinsu. Su kuma waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki, Allah ya sa a fiskantar da su zuwa ga hukuncin da ya dace da su cikin adalci. Allah ya sa kada a shashantar da wannan mugun aiki da suka yi kamar da ake shashantar da na wasu waɗanda suka gudana a baya waɗanda muka gani.